Yasa muna gaya mai yan bid'a, tunda ku kuna naku bid'a, ba wanda ya sai fidda mu kan sunna. Ba mu girgiza sam da ikon Allah. Yanda kaga dusi na saye da ikon Allah, haka da mu sai har ranar mutuwar mu. Zage zargen mai zarge bai sa mu compromise, munafunci mai munafunci bai sa, wakan mai waƙa da dai ya zage mu shi ma zai ingiza mu mu yi sunna da kyau. Ba abin da zai tsoratar da mu. Tun da kai mushriki dan iska baka bari ba, ni dan sunna ni zan bari. Duba a gama muna kai, munafukan sunna da munafukan bid'a su gama kai. Sama don yanzu an samu samari kuma munafukai cikin tafiyan sunna. Eh, ana dawon sunna, samari na munafunci. Duba tafiyanka da tafiyanka da munafunci da za ku yi da wani grupin da za ku yi bai hana mu aikin da za mu yi. Tun da kai baka bar munafunci ba, ni zan bar dawa. Kai duba kanka ma, da kai munafunci ka tafi ba mu dawa ne ko karatu ya bari ne? Kaji dan iska. Ko kana ji mun zo mun zauna saboda kai ne? Ba mu zo mun ba. Inda na zauna ga ina ji da kaina ne. Duk abin da nake ga ina yi ne saboda Allah, in samu sakayya wurin Allah. Ba ina yi ba ne don in burge ka. In kana neman in burge ka ne, shi da kullun kun tafi. Ba wanda nake neman burge shi, ba wanda nake neman burge shi. Shi yasa bayan Allah a gama kai, wayannan munafukan samarin su gama kai, dattawan su gama kai, wayannan a gama kai, a gama ana ta zama ana meeting, ana meeting nan. Kamar manzo Allah na faɗi musu wannan zamanin ne, ni bai hana ni na yi abin da Allah ya sa ni. Mu ma muna gaya musu, mu ma ba abin da zai hana mu, muna kai. Ku yi naku, mu yi namu. Kul kullun ya'malu ala shakilatihi farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. To nan ga kuma Annabi Muhammad, Allah ya ce a gaya musu, wa qul ya qaumi i'malu, قل يا قوم اعملوا على مكاناتكم إني عامل. Ku yi naku, ni ma na yi nawa. Ku yi ɗarika, mu yi sunna. Ku yi shi'anci, mu yi sunna. Ku yi istikama, mu yi sunna. Ku yi tijaniyanci, mu yi sunna. Ku yi kadiriyanci, mu yi sunna. Ku saya kan naku, mu saya kan namu. Amma ga maganan nan, kamar Allah na gaya da Annabi Muhammad, ya gaya da mutanen Qurayshawa, ku bautata ma Lata da Uzza da Hubal, ni ma na bautata ma Allah. Amma me?
فسوف تعلمون من تكون له عاقبة.
Allahu akbar. Na ran sai Allah, Qur'ani na da daɗi. Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, man takunu lahu aqibatu dar. Bannan ya iya zama man fi mawdi'i nasbin, ko ba kamar Abdul Latif, man fi mawdi'i nasbin, ay bi ma'ana fa sawfa ta'lamuna alladhi yakunu lahu aqibatu dar. Da sannu ni da ku mun gane tashin alkiyama wa Allah zai bashi gidan aljanna. Ku yi, ni ma yi, amma mun gamu gaban Allah mun gani ni da ku wa Allah zai ba gidan aljanna. Wannan fi mawdi nasbin kenan. Ko kuma mun ya mu ce qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار، في موضع رفع، أي بمعنى فسوف تعلمون أي منا، أي منا، mun gane ni da ku wa ke kan daidai, wa Allah zai ba, domin aqibatu dar nan ga shine gidan aljanna. Ni da ku mun gani wa zai shiga aljanna. Kaga wanga magana, wanda ya maka wanga magana ya san abin da yake ciki. Ko dai wanda zai ce malam ai ka ce baka bari, ni ma ina nan, amma in mun kai ka gani ni da kai wa ke kan daidai. Don Allah me shi bai shirya ba? To babu shakka manzo Allah ya shirya sosai. Mu muna kan tafiyan aqidatu ahli sunna, ba mu tashi. To amma ba wai mu ba, ba wai mu ba, domin mu mutane kiyama komai na iya samu mu. Amma mun kai kiyama mun gani sunna ne gaskiya ko darika ne gaskiya. Ma'anar maganar kenan. In mun kai kiyama mun gani sunnan manzalla shine gaskiya ko shi'anci. In mun kai kiyama mun gani sunnan manzalla shine gaskiya ko kadiriyanci. Mu kai gaban Allah mun gani. Ma'anar shi kenan, fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar.